Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi. Wasu daga cikin sojojin ƙasar Najeriya sun bayyana cewa muddin za a ba su awanni 24, to tabbas fa za su kawo ƙarshen Bello Turji da yaransa a kowane daji da ke Najeriya. An fara gudanar da bincike a kan wani sojan ƙasar Najeriya wanda ya fito ya tona asirin 'yan uwansa sojoji da kuma dai fa manya-manyan 'yan siyasar da suke goyon bayan ta'addanci a ƙasar ta Najeriya. Ana wata ga wata ƙarshen Bello Turji ya zo, shugaban 'yan ta'addan ƙasar Najeriya da shi da yaransa Kalaso Ɓaleru, sakamakon za a shiga Operation B a kwanan nan. Tarkashi. Masu saurare, da alama fa ba a son gaskiya a ƙasar ta Najeriya, domin yadda ya fara bincike akan wannan wato dai bawan Allah, wato dai sojan ƙasar Najeriya, kamar da yadda suka nuna cewa a ba su dama domin su yaƙi 'yan ta'addan ƙasar Najeriya. Shin masu saurare, mun san kuma kanku za ku so da saurari wannan bidiyon wannan wato dai shahararren fitaccen namijin soji wanda yake so a ba su dama domin su gwabza da 'yan ta'addan Najeriya. Amma shin masu saurare, kai tsaye kafin mu tsunduma zuwa labaran namu, shin wai ga wasu tambayi gare ku. Shin masu saurare, da gaske wannan wato dai soja abin da ya faɗa gaskiya ne game da yadda ya ce komai da ake yi a Najeriya laifin wato dai 'yan siyasa ne, ko kuma dai kawai dai ya faɗi son zuciyar shi ne? Masu saurare, yanzu kuma ga labaran kai tsaye, amma kafin nan yi subscribing da kuma mana alamar ƙarar sanarwa domin fa samun labaran namu a kowane lokaci da mun ɗora ba kamar haka. Tarkashi. Inda kuma masu saurare ku gyara zama tare da bamu alan wato dai lokutan ku domin jin wannan rahotanni a halin yanzu. Sai har labaran namu. Tarkashi. Wani soji daga ƙasar Najeriya kai tsaye ya yi bidiyo yayin da yake tona asirin wasu daga cikin 'yan ta'addan ƙasar Najeriya. Yayin da ya fito yana bayyana cewa tabbas duk wani kalan abu da ke faruwa a Najeriya kamar rashin tsaro, to tabbas fa laifin shugabannin ƙasar Najeriya ne. Masu saurare, a halin yanzu ba ma fa iya wannan wato dai shahararren jarumin soja ne ya magana akan ta'addancin Najeriya ba. Akwai shi ma wani can daga gefe, wani bawan Allah, shi ma ya fito ya yi sharhi akan wannan abu da ya faru a Najeriya. Yayin da suke bayyana cewa yaya za a yi a ce wai har ɗan ta'adda ne zai ke yin wai zai ke yin Instagram, ya ringa yin wato dai TikTok, yana bidiyo, yana yin live kuma sannan ana yin a zo a yi hira da shi ɗan jarida. Tabbas wannan abun fa akwai babu adalci a cikinsa. Wasu daga cikin 'yan Najeriya sun ƙara cewa tabbas fa wato dai fa shugabannin ƙasar Najeriya wato dai ba mulki suke ba, kawai dai fa kasuwanci suke da ƙasar ta Najeriya. Domin yadda masu saurare ko kaɗan ba su damu da wato dai ai kukan talakawansu ba ko kuma dai wasu mutanen ba. Da alama fa cikin wato dai ɗan ta'adda Bello Turji zai ɗori ruwa muddin aka ba wa sojoji umarni su shiga cikin daji domin fa a lalubo su a gama da su. Yayin da wannan soji ƙara cewa tabbas fa tabbas wane wasu 'yan ta'adda su ɗin banza, a ba su kwano, a ba su sati ɗaya. Duk wani jejin Najeriya da yake ciki tabbas fa sai sun fito da ɗan ta'adda sun ga bayan shi ko da wane ne shi. To Allah ya sauke. Masu saurare, da kan nan muka kawo ƙarshen labaran namu a yanzu, amma baka mai sallama ga kanin rahotannin. Kun ji cewa wato dai akwai wani wato dai fa jarumin soja ya fito ya tona asirin 'yan ta'adda da kuma dai shugabannin ƙasar Najeriya game da harkar tsaro a ƙasar Najeriya. Hantar Bello, da alama hantar Bello Turji ta kaɗa sakamakon wato dai furcin wannan jarumin soji, kamar da ya ce da a ce za su umarni tabbas da su ga dajin su fitar da su a kwana 7. Masu saurare, tana cikin labaran namu an jima, mu huta lafiya. Sun Allah mai da mai kwamai kwamai.